Ya Ubangiji Allah, kai mana musanyi da mafi alkhairi. Allah ka sa mu ci wannan jarabawa da kake ta jarraban mu da ita. To Allah Ubangiji ya sa a Supreme Court mu nasara. Mun yi mamaki ƙwarai da gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Ya Ubangiji, kuma kai mana canji da mafi alkhairi. Wannan abu da ya samu al'ummar jihar Kano wannan safiya ya zo mana da mamaki ƙwarai da gaske, wanda mu mun tafi da niyyar Allah Ubangiji ya dawo mana da kujeranmu a appeal court, kuma sai gashi an daɗa kwatawa. To haka Allah iso. Allah mun gode, mun tuba, mun kuma karɓa. Ya Ubangiji Allah, kai mana musanyi da mafi alkhairi. Allah ka sa mu ci wannan jarabawa da kake ta jarraban mu da ita. Al'ummar jihar Kano, wannan ba abu ne fa min na wasa ba, abu ne tashin hankali wanda nake so in gaya wa mutane, in aka raba su da gwamnatin nan ta Abba, to fa wato mun shiga wani hali. Dan haka kar mu zauna, mu ta addu'o'i da abin da muke yi, kuma mu ci gaba da abubuwan da muke yi na alkhairi. Allah mun tuba, ya Allah mun tuba. Watakila kuma wani dalili ne yasa Ubangiji zai jarrabe mu da wannan din. To Allah Ubangiji ya sa a Supreme Court mu nasara. Mun yi mamaki ƙwarai da gaske, amma ba za mu yadda ba, za mu ɗaukaka ƙara, domin shi ma wannan kotun zalunci ta mana. Saboda tsabar zalunci ma, wai mai girma gwamna wai ba ma ɗan takara ba ne. Kai kaji kuma ta inda suka bullo, wai mai girma gwamna ba ma ɗan takara ba ne, jam'iyya ba ta tabbatar da shi a matsayin ɗan takara ba. To ba za mu yadda ba, za mu ɗaukaka ƙara. Bayan kuma da mu aka je aka ba shi kati a mazaɓarsa ta Gwale, da mu ana garjin rana muka je lungunsa aka ba shi kati na jam'iyya a lungun a ƙaramar hukumar Gwale. To za mu ƙalubalanci wannan da hujjoji in Allah da kuma za a dawo mana da kujerarmu.